Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzu kam Umar ne ya yi magana da faɗin ba damuwa, tomorrow morning insha Allahu za mu dawo. Ba haka Alhaji Kabir ya so ba, to amma ya ya iya? Sallama suka ma Dad da ke gefensu kafin suka wuce. Suna fita kuwa sun sha kwana kenan Ahmad kuma ya shigo gidan. Sun yi saɓani kenan. Suna tafe ba wanda yake magana a cikinsu, kowa na tunani a ransa. Especially Umar da gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa, ji yake kamar ya bar wani ɓangare ne a can gidan. Suna fitowa bakin titi suka tsare abin hawan da zai kai su hotel. Zama Umar ya yi a bakin gado bayan ya fito wanka. Shiru ya yi kawai ya zurfafa a tunani. Sadiq da ke kan sofa ma shiru ya yi. Gaba ɗaya tausayin friend ɗin nasa yake, duk da yana ganin laifinsa. Da a ce tun wuri ya bi abin da ya ce da duk hakan ba ta faru ba. To amma zai yi ƙoƙari da kansa ya tambayi Mira me yasa ta yi wa friend ɗin nasa sharrin fyaɗe a kotu, wanda ya jawo zubewar mutuncinsa da kuma karatunsa. A ɓangaren Umar kuwa ɗan kishingiɗa ya ransa duk a dagule. Bai san ta ya zai fassara wa Mira cewa shi fa tun fil azal ya kamu da matuƙar ƙaunarta ba. Ya daɗe da begenta a cikin ransa, ina akwai wanda yake ƙauna bayan iyayensa to kuwa ita ce. Bai gane hakan a kansa ba sai da aski ya zo gaban goshi. Yana son structure ɗinta, to amma ai ƙauna da soyayya ba ƙarya ba ne, dole akwai shauƙi a kan abin da kake so. Juyi ya yi a kan gadon saboda yadda yake jin Mira a cikin fadar zuciyarsa. Sai yanzu ya fahimci ashe ya daɗe yana dakon soyayyarta bai sani ba. Girman kai ya hana shi gane hakan. Da ke wutar ɗakin a kashe take, hakan ya sa Sadiq ya yi tunanin bacci yake. Musamman da ya yi lamo kamar mai baccin. Sadiq ma baccin ne ya sace shi, shi kuwa Umar kusan kwana ya yi yana suncewa da warwarewa. A can gidan su Mira kuwa suna falon Mami, Inna Fura na ta surfa faɗa. Ahmad ya shigo, mamaki ne ƙwarai ya kama shi. Yanzun nan fa ya ɗan fita waje, to me ya faru haka ya ga kowa fuska kadaran kadaham? Gyaran murya ya yi don ya lura sallamar da ya yi ba a ji shi ba. Inna Fura ce ta waigo ta ce, yauwa gara da Allah ya kawo ka Ahmad. Mu je yanzun nan ka maida mu gida. Ahmad ya ce, gida kuma Inna? Inna Fura ta ce, i haka na ce, ko a nan zan kwana. Kallon Mami da ta sunkuyar da kanta ya waiga ya hango Asma'u a rakuɓe, fuskarta na nuna alamar damuwa. Kafin ya dubi Inna Fura ya ce, wani abun ne ya faru? Cikin faɗa-faɗa Inna Fura ta ce, to mene ne ma bai faru ba Ahmad? Wai yaron nan Umara dan jaraba har Adamawa ya biyo Amira bayan duk wulaƙancin da ya mata. A firgice Ahmad ya ce, Inna, waye kuma Umara? Me ya haɗinta da shi? Me yasa ya biyo ta? Tsaki Inna Fura ta ja ta ce, idan ina tuna matsayinsa yana bani takaici. Ƙirjin Ahmad ne ya buga da ƙarfi yana duban Amira da kanta ke bisa cinyar Inna Fure. Tana goge hawayen da suka ƙi tafiya. Ya ce, don Allah Inna ki sanar da ni, kin sa ni a duhu. Taɓe baki Inna ta ce, wai shi nan mijinta ya kwaso ƙafafunsa wai zai tafi da ita, kai wasu mutanen ma ba su da kunya sam. Ko kaɗan Ahmad bai fahimci duk sauran maganganun da Inna take ba, sai kalmar wai shi nan mijinta da take masa yawo a kai. Hakan ya jefa shi cikin matuƙar tashin hankali. Da ƙyar ya iya furta, Inna, dama tana da aure? Inna Fura ta ce, ƙwarai kuwa Ahmad. Dab muke da mu sunce wannan aure don ba mu gaji wulaƙanci ba ko kaɗan. Yanzun ma ba sake fahimtar sauran bayanan nata ya yi ba, sai amsar da ke masa shawagi a ƙwaƙwalwa, ƙwarai kuwa. Tsam ya miƙe bai yi mata magana ba ya hanyar fita. Inna Fura ta ce, kai da na ce ka zo ka maida mu gida. Ko sake waiwayenta bai yi ba ya yi gaba da sauri jikinsa na rawa. Zaton Inna wani uzurin ne ya kama shi, sai dai har wajen 10 ba Ahmad ba labarinsa. Idan an je part ɗinsa a kulle, wayarsa a kashe. Hakan ya sa ba don ta so ba ta kwana a gidan nasu. Amira na ɗakin Asma'u ta yi lamo, tunanin duniya duk ya ishe ta. Asma'u tuni ta yi bacci, hakan ya sa take ta tunanin abin da ya faru. Ba ta san me ya sa take jin rashin daɗi a ranta ba.
Sai dai wata zuciya tana ba ta ƙwarin gwiwar gwara da ta faɗa masa hakan domin ta fitar da abin da ke ranta. Cije lips ɗinta ta tana tuno yadda Inna Fura ta kora su a wannan lokacin, ba za ta bambance me ta ji a ranta ba sam. Sai dai tana ganin hakan shi ya dace da su. Abin da ya shuka shi yake girba. Da wannan tunanin nata bacci ya awon gaba da ita. Washegarin ranar ma da wuri Umar da Sadiq suka shirya, har sun yi waya da su Momi ma sun sanar mata abin da ake ciki. Sai dai sun nuna musu kamar cewa komai normal ne, shi yasa suka gamsu ƙwarai. Suna hanyarsu ta zuwa gidan Alhaji Kabir. Sadiq ya dubi Umar da ya zurfafa a tunani ya ɗan zungure shi. Hakan ya sa shi juyowa yana kallon shi. Ɗan murmushi ya masa ya ce, "Kana ganin za ta saurare mu yau?" Sauke nannauyan ajiyar zuciya Umar ya yi kafin ya ce, "Ko ba ta saurare mu ba, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba Sadiq. Na san na yi wasa da damata. Amma yanzu kam ba zan yarda Mira ta yi nesa da ni ba, duk rintsi ina nan. Kuma abin da matar nan ta faɗa gaskiya ne, ina da laifi matuƙa. Don ko ƙyalle ban taɓa siya wa Mira ba bare na san meye damuwarta." Ɗan jan numfashi Sadiq ya kafin ya ce, "Matsalar shi ne ka ɗauki abin da zafi sosai, ka yanke hukunci cikin fushi, shi ya sa duk abubuwan ya kwaɓe maka." Shafa lallausan gashinsa da ya ji gyara ya yi yana lumshe ido, kuskure kam an riga an yi shi, sai dai kawai a fuskanci gaba. Mai taxi ɗinsu ne ya yi parking nan Sadiq ya biya shi suka fito. Suna zuwa bakin gate ɗin aka buɗe musu domin Alhaji Kabir ya shaida musu idan sun dawo kawai a bar su su shiga. Shigarsu gidan kuwa ya yi daidai da fitowar Alhaji Kabir yana amsa waya. Hango su da ya yi ne ya musu alama su matso. Matsawa suka yi, shi kuma yana ƙoƙarin yanke wayar da yake. Bayan sun isa wajensa ne suka duƙa har ƙasa suna ɗiban gaisuwa. Alhaji Kabir ya ce, "Yanzun nan nake maganar ku, na ce jiya ba mu yi exchanging numbers ba." Sadiq ya ce, "Haka ne, shi ya sa ma muka yi sauri kafin ku fita." Alhaji Kabir ya ce, "Shi kenan, ku biyo ni mu je." Nan suka bi bayansa yana gaba. Ahmad da ke leƙe ta window ne ya zame a hankali, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Jiya kusan kwana ya yi yana juyi, sam ya kasa yadda wai Amira tana da aure. Yarinyar da ta sace masa zuciya tun a karon farko da ya ganta. Gaskiya ba ta yi masa kama da mai aure ba sam. Ya daɗe yana wannan tunanin, yana sane ya kulle falonsa haɗi da kashe wutar ɗakinsa jiya kawai don kada a dame shi. Yanzun ma damuwar ce ta sa shi tsayuwa gaban window yana leƙe. Tun da ya hango su Umar ƙirjinsa ya buga da ƙarfi, especially da ya gane Umar ɗin lokacin da yake kiran Mira jiya. Rintse idonsa ya yi ya koma bakin gado ya zauna haɗi da dafe kansa. Zamansa ke da wuya aka fara kawo musu abin kari. Alhaji Kabir ya dube su bayan an gama aje musu komai ya ce, "Ku yi breakfast, zan je na shirya kafin mu zo a yi magana." Gyaɗa masa kai suka yi, shi kuma ya fice waje. Yana fita kuwa Umar ya maida bayan shi yana lumshe ido. Zamowa Sadiq ya haɗa tea cup biyu ya dubi Umar da idonsa ke rufe ya ce, "Ya kamata ka rage wannan damuwar Umar. Ka san abin da hakan ke haifarwa ga lafiyar mutum." Buɗe idonsa Umar ya ce, "Sadiq, kenan kai ma ka san a tsakankanin kwanakin nan ina haɗuwa da abubuwa ne kala-kala. Da farko rashin sanin asalina, ga kuma ɓacewar Mira. Ya kake tunanin zan ɗau lamarin? Na tabbata da wani ne wallahi sai zuciyarsa ta buga, saboda da wanne zai ji? Zafi bisa zafi lokaci guda." Sauke numfashi Sadiq ya sai yanzu ya lura ashe har wata 'yar rama Umar ɗin ya yi. Lallai abun ba sauƙi, don ma Umar ɗin jarumi ne, ya iya ɗauke duk wannan ƙaddarar da ta faɗo masa lokaci guda. Cikin matuƙar tausayinsa ya ce, "Ka yi haƙuri, komai zai zama normal insha Allah." Ɗan guntun murmushi ya kafin ya ce, "Haka nake fata." Miƙa masa cup ɗin ya ce, "Karɓi ko kaɗan ne ka sha tunda ka ƙi bari mu yi breakfast a can." Karɓa Umar ɗin ya fara sha a hankali, ko rabin cup ɗin bai yi ba ya ji tea ɗin ya gundure shi. Hakan ya sa shi ajiyewa, shi ma Sadiq ɗin bai wani sha sosai ba. Ya ajiye don shi ma fa kusan a cikin damuwar yake. Suna zaune haka Dad da Alhaji Kabir suka shigo. Gaishe da Dad suka yi har ƙasa, ya amsa musu da sakin fuska. Hakan ya sa suka ji daɗi matuƙa.
Zaman su Dad ke da wuya Inna Fure da Mira suka shigo. Ɗagowa Umar ya da sauri yana ƙarewa Mira kallo. Yadda take ta duƙar da kanta tana raɓewa bayan Inna Fure. Ita kuwa Inna Fure fuskar ta ce a haɗe, da ƙyar ma su Dad suka lallaɓa ta ta zo. Akan kawai ana so a ji ta bakin yaran. Kowa ya san matsayinsa. Zama ta su Umar suka sake zamowa har ƙasa suna kwasar gaisuwa. Kamar ba za ta amsa musu ba, sai kuma ta jiyo ta amsa gaisuwar tasu. Zaman su kawai suka yi a ƙasa, ba su koma kan kujerar ba. Alhaji Kabir ya ce, "To madalla, dama abin da ya sa na ce kowa ya zo nan shine ina so na ji dalilin da ya sa shi Umar ɗin ya nemi auren Amira, alhalin baya son ta." Shiru Umar yana dukar da kansa, sam baya son ya ji an ce baya son ta. Sadiq ne ya gyaran murya kafin ya ce, Idan ban shiga tsakani ba ko za a bani wannan damar na amsa tambayar da aka masa?" Alhaji Kabir ya ce, "I, babu damuwa, ai amsa muke so." Sadiq ya ce, "Na gode." Da ya gyara zamansa ya ce, "Har ga Allah a farkon auren da friend ɗina ya yi da Amira ba komai ba ne a ciki banda ɗauka." Duka suka furta hakan da mamaki, shi kuwa Umar kansa na ƙasa bai ɗago ba. Sadiq ya ce, "Ƙwarai kuwa. Dalilin wannan fansar kuwa shine." Tiryan tiryan ya fara ba su labarin yadda abubuwa suka fara tun daga lokacin da Umar ya zo ceton Mira da Sagir ya so yi mata fyaɗe da kuma son ƙwatar mata ‘yanci da ya so yi a kotu. Ƙarshe ya ƙarƙare magana da faɗin a maimakon Amira ta ba da shaidar gaskiya, ta faɗi wanda ya so rusa mata mutuncinta, shi ne ta maida maganar a kan Umar, inda ya jawo masa zubewar mutuncinsa a idon jama'a da ma dukkan 'yan school ɗinmu. Cikakken likita ne shi mai jiran license ɗinsa, a satin za mu fara zana final exam ɗinmu. Amma sanadiyyar shaidar da Mira ta bayar hakan ya jawo kora daga faculty ɗinmu. Shi ma duk a cikin plan ɗin Sagir ne. A taƙaice dai komai ya lalace game da Umar. Duk a sanadin furucin Mira, shi ya sa ya yi auren fansa a kanta. A ganin shi hakan shi zai rage masa raɗaɗin abin da ta yi masa. Shiru falon ya ɗauka, har Ahmad da ke jikin window ya laɓe sai da ya girgiza da wannan labarin. Inna Fure kuwa kamar wacce ruwa ya cinye ta, ta ma kasa ɗagowa ta kalli Umar ɗin. Dad kam kunya ce ta kama shi ƙwarai, haka zalika Alhaji Kabir, duk sun yi tsumu-tsumu. Mira kuwa a hankali ta raɓe can gefen kujera jikinta na ɓari. Duk kuma Umar na kallonta ta wutsiyar ido, shi ma kansa a duƙe. Gwauron numfashi Alhaji Kabir ya ja kafin ya dubi ɓangaren Amira ya ce, "Duk abin da ya faɗa haka ne?" A tsorace Mira ta ce, "I Abba." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka furta hakan a ransu, shi kenan kuma me za su ce da Umar? Cikin faɗa Dad ya so yi mata magana, Alhaji Kabir ya dakatar da shi. Kafin a kunyace ya ce, "Umar, shi ne dalilin aurenka da Mira?" Umar ya girgiza kai bai ɗago ba, numfashi Alhaji Kabir ya ja, to duk idea ta kwance masa. Ai ta kunce musu zani a kasuwa, sai dai a hankali ya dubi Miran da jikinta ke ta rawa. Yana ɗan kausasa muryarsa ya ce, "Amira, mutumin da ya so ƙwatar miki ‘yancinki irin sakayyar da za ki masa kenan?" Girgiza kai Mira ta yi, hawaye na cika mata ido. A tsawace Dad ya ce, "Amma me yasa kika ba da wannan shaidar?" A ruɗe Mira ta fashe da kuka haɗi da faɗin, "Kashe shi zai yi Dad, wallahi kashe shi za su yi, da idona na ga bindigar." Ta ƙarasa maganar haɗi da kifa kanta a jikin hannun kujera, dama a ƙasan kafet take. Wani shirin ne ya sake game falon yayin da Dr. Umar ya ɗago a firgice yana binta da kallo. A natse Alhaji Kabir ya ce, "Ba mu gane kashe shi za su yi ba, su waye? Ki mana bayani yadda za mu fahimta." Bakin Mira na rawa ta ce, "Sagir da su Anty Shafa." Nan ta fara ba su labarin yadda suka tsoratar da ita akan matuƙar ba ta ba da wannan shaidar ba sai sun kashe shi. Ta ƙarƙare zancen da faɗin, "Ni kuma ban da wata idea da zan ceci ya Umar daga hannun azzaluman nan. Ban da lambarsa, kuma lokacin da muka haɗu kafin a shiga kotu, idan zai tuna, sai da na ce masa ina da magana ya dakatar da ni da faɗin dole sai an fito daga shari'a kafin na ce komai. Bai bar ni na yi magana ba, shi ya sa tunanina ya sake kwancewa a cikin kotun. A cikin kotun ma sai da na hango bindigar a saitin bayan Umar. Mutumin da ya zauna a bayansa ɗauke yake da ita.
Hakan ya tabbatar min da lallai za su iya abin da suka ce. Ba ni da wani zaɓi ne domin tseratar da rayuwarsa na zaɓi kare shi ta wannan shaidar. Ban san abin da zai juye ba kenan wallahi. Ta ida maganar a rarrabe saboda yadda kuka ya ci ƙarfinta. Nan falon ya sake yin shiru, banda kukan Mira ba abin da ake ji. Ba kamar ɓangaren Umar da ya daskare a wajen, idonsa a kan Mira. Yana mata irin wani irin kallo wanda ya bambanta da duk wani irin kallo da ya taɓa mata a baya. Wannan kallon da yake mata kallo ne da yake haskowa daga can fadar zuciyarsa. A take ya dinga jin wasu irin kibiyar so da ƙaunar Mira na rige-rigen dira a haɗaɗɗiyar fadar zuciyarsa. Yanzu ne asalin zuciya da gangan jikinsa suke yi wa Mira kallon ƙauna ba don ya kwashi ni'ima a jikinta ba. Jin da yake har cikin ɓargo da jijiya, tausayinta da kuma zazzafar ƙaunarta na safara a dukkan magudanar jininsa. Ya kasa daina kallonta domin ya manta da wasu a wajen. Abban Ahmad ne ya gyaran murya kafin ya ce, tabbas maganar Ibrahim haka take. Akwai rashin fahimta a tsakaninsu duka biyun a kowane ɓangare, kowa yana da laifi. Maganar gaskiya, ko waye aka ce an yi sanadin barinsa karatu yana matakin ƙarshe na gamawa ba zai ji daɗi ba, especially medicine ɗin nan da a Najeriya ba ƙaramin cin kwakwa suke ba. Yajin aiki da duk abubuwansu. Yana jan su lokaci mai tsawo kafin ka kammala. Suna shan gwagwarmayar rayuwa kafin su kawo wannan stage ɗin na matakin ƙarshe kai. Dole ne ma mutum ya ji haushi, to amma inda matsalar take, Dr. Umar bai yi dogon bincike ba kafin ya yanke hukunci akan Amira. Haka zalika Amira shaidar da ta bayar ta yi wauta ƙwarai da gaske. Ba lallai sai ta amsa hakan ba. Da a ce ta yi dogon tunani, da tun a lokacin ta yi hanzarin sanar da shi ko da a ce ya ƙi sauraron ta. Ko kuma a take ta nuna mutumin da ke riƙe da gun a kotun. Gaskiya ta yi ƙuruciya sosai. Gyaɗa kai dukkaninsu suka yi banda Umar da har yanzu yake ta kallon Amira. Sam bai san ma me suke tattaunawa a kai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.